Malam ya ce idan dani na ga manzon Allah kamar yadda azzuka'u, wato gudan rana, iza ba da ya bayyana, to haka idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, haka idan danin manzon Allah suke na.
Haka shamsu fil ishraqi wan najmu fi huda.
Haka shamsu, manzon Allah ya kokayar da rana fil ishraqi gun uluwa, gurin haske, wan najma kuma manzon Allah ya kokayar da tauraro fil huda gurin shari'a. Wato dukkan su sun kokaye manzon Allah. Rana hasken da take shi to ta kokaye manzon Allah. Annajm taurari ma sun kokaye manzon Allah ne wurin shari'a, jimal Imam Alfazazi na.
Wa badra duja fil husni wal misku fin nafi.
Malam ya ce wa badra duja fil husni wal miska fil nafi. Malam ya ce wa badra duja, kaga watan duja duhu. Me hakan ke nufi? Kaga an ce watan duhu da wata ne mai duhu, a'a. Wato watan da take bayyana lokacin ana tsananin duhu, za ka ga wurin yayi haske, za ka ji cikakken haske. Malam ya ce fil husni wurin kyau, to haka manzon Allah yake. Ana cikin duhu, to da manzon Allah ya zo sai zama kaman wannan wata da ta bayyana ana cikin tsananin duhu. Malam ya ce wal misku kuma manzon Allah wal misku fin nafi, kaman almiski ne fin nafi gurin tashin kamshi na.
Da afa saƙanal gaisa khaira sulafatin.
Da a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira, fasakana sai aka shayar da mu algaisa girgije khairu zulafatin mafi fiyayyen nan da na, wato mafi fiyayyen shayarwa.
Wazada fajalla nau'ahu an kasafatin.
Wazada manzon Allah ya ƙara fajalla aka yaye nau'ahu nau'in shi an kasafatin bisa ga yawaitawa. Idan abu ya yawa to manzon Allah na roƙon Allah a yaye mana shi ko kuma ya zama ya yawa mana illa na.
Falillahi minhu inda kulli makhafatin.
Falillahi iko ya tabbata ga Allah al'ajami ga mala'ikunsa inda bisa ga dukkanin kowane makafatan abu tsoro manzon Allah muke gabatarwa.